Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Wata mata mai suna Lucy Tapnang, 'yar shekara 29 da haihuwa, ta kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su tare a jihar Plateau. Matar, wacce wasu 'yan bindiga suka sace tare da wasu mutum uku, ta yi ta maza inda ta ƙwace bindiga samfurin AK-47 daga hannun ɗaya daga cikin waɗanda suka sace su. To amma duk da haka sai da suka ji mata rauni da wuƙa. Lucy, wacce mazauniyar Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya ce, akan hanyar ta ne na zuwa ƙaramar hukumar Mangu tare da wasu fasinjoji bakwai a cikin motar. A nan ne 'yan bindigar suka tare su. Lucy ta shaidawa shadakwatar 'yan sanda da ke Jos cewa lamarin abin tsoro da tashin hankali ne. Ta ce, "A daidai lokacin da muka kusa isa makarantar kimiyya ta Kuru, sai kawai muka ga wasu mutane sun tsayar da motar da muke ciki. Nan na ga wani mutum da bindiga a cikinsu yana kuma umartar duk mutanen motar mu sauka. Muka kuma miƙa wayoyin salular mu da kuɗi. A lokacin sai kawai na ce da fasinjojin motar, ku fa maza ne, ya kamata mu yi ta maza don mu ceci kanmu. To amma sai suka ce mini ai mutanen na da bindiga, kada su illata su. To daga nan ne ita ta yi ta mazan ta wubce bindigar da ke hannun ɗaya daga cikin masu satar mutanen," in ji mai magana da yawun 'yan sandan jihar Alfred Alabo, wanda ya tabbatar da lamarin. Ya ce sauran fasinjojin ma sun taimaka mata bayan da suka ga ta ƙwace bindigar mutum guda. Jami'in ɗan sanda ya ce ko da suka samu labarin harin sai suka aika jami'ansu ba tare da ɓata lokaci ba aka ceto mutanen. To Allah ya kyauta kuma ya kare.